Na ta haka ne. Ko ta je bayan gida ne? Dala, da wa nake magana ne? Hello? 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 Hello?
Kada ka kuskura ka ce za ka yada gawan nan a ko'ina. Ka wuce da ita gidanka, sannan za mu sanar da kai abin da za ka yi nan gaba.
Dan Allah, da wa nake magana? Na ce da wa nake magana?
Sanin da waye kake magana ba shi ba ne mai muhimmanci, tsohon ɗan sanda. Kar ka manta, duk wani motsin da kake yi a idonmu kake yi. Sannan ina mai tabbatar maka da cewa 'yan sanda za su iya gane abin da kake aikatawa.
Ok, to da Allah za ka ɗan buɗe mana bayan boot ɗinka, za mu ɗan cikin mota.
Sunana Yesu Babu.
Ok, sorry sir, zan iya ganin ID card ɗinka?
Ke. Na manta ID card ɗin gida.
Ok, to ka haƙuri saboda yanayin aiki ba komai ba ne, kawai za mu ɗan duba ne.
Ka da ni ba kenan.
Ba haka ba ne, ka fi ni sanin yanayin aiki ai. Duba ne kawai za mu yi, ba wani abu ba.
Na ce baka ni fa ASP ne ba.
Ka haƙuri sir, ka san yanayin aikin. Ba wani abu ba ne, ka kwantar da hankalinka, dubawa kawai za mu yi.
Yaya, me labari?
Babu wani labari ba.
Kadda ka ce baka ba su kuɗin nan ba, Alhaji.
Ba Hajiya. Ya za ki ce ban ba da kuɗin nan ba? Na kai musu kuɗin nan. Ina ta gwada wayar Sara, ina ta gwada wayar Sara ba ta shiga.
Alhaji, kar fa ka ce min sun kashe ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wa ya sani?
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Hajiya, ba ki daina kuka yanzu, kuka ba namu ba ne ba fa. Addu'a kawai ita ce mafita game da wannan al'amari fa.
To Alhaji, ya rage nan, kadda ka ce min sun kashe ta.
To da wanne ke so in ji ne? Da batan Sara ko kuma ke kuma da koke-kokenki a cikin gida saboda Allah, da wanne zan ji? Ga kuɗi maƙudai na kai ban ji wayar ta ba, ga na zo gida kina ta kuka. Wanne zan ji da shi ne?
A'a a'a. Ai ko yanzu nan za a buga game ɗin.
Hello?
Kai ɗan sanda, ya ake ciki, an dace ko?
Hajiya, akwai damuwa. Ina buƙatan ganin ki. Don ba maganan waya bace.
Ai babu wata haɗuwa da za mu yi, zan kuma turo a an san min kuɗi na.
Hajiya, shi yasa fa nace ina son haɗu da ke.
Wai ma an tambaye ka, saboda me kake son gani na?
Ai ba ku dai aje ba. Tarun takardu ne kawai a cikin jakan.
Kai tsohon ɗan sanda. Dakata ka ji, karkare na min hankali. Ka ƙi ka sakan masa yarsa, sannan kuma ni ma yanzu kana neman ka danne min haƙƙina? To bari ka jin gaya maka. Rijiya ba gurin wasan makawa ba ne, kafin gobe da safe ka tabbatar ka haɗo min nawa ina ba.
Hello? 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 Lalle wannan shine na shiga ban ɗauka ba, baya fidda ɓarawo.
Waye? Na ce waye? In ba za ka faɗa ba, sai ka zauna wurin har ma ya bayyana. Ok. Sajin Bala, lafiya na ganka kuma?
Kai haƙuri oga, aiki ne biyo kanka.
Kamar yaya?
You are under arrest.
Sajin Bala, yanzu a rasa wanda za a turo ya zo arresting ɗina sai kai jiniyo ɗina da kake aiki a karkashina kuma na hannun dama na lokacin da nake aiki har ka zo kai arresting ɗina gida?
Kai haƙuri, aiki ne Umar. Oga, ka tsaya, in ka wuce zan harbe ka. Haba ma, ya daki gaggawan harbi haka?
Dole hukunci hau kansa, duk yadda muke da shi, ko ma shi waye ne.
Waye?
Ogani ne.
Okay. Ya na ganka gidana lafiya?
Lafiya ce ta kawo ni, saboda an ce ƙafata ƙafarka.
Lafiya? A dalilin me zan bi ka zuwa wurin area command?
Congratulations, sir. An mai da kai bakin aiki, saboda haka area commander yana son mu tafi da kai gani gaka zuwa office.
An dawo da ni bakin aiki fa kace?
Yes, sir.
Are you serious?
Yes, sir.
Sergeant Bala, are you serious?
Don haka ka shiga ka sa kayanka sai mu tafi.
Na ce ni kan Lawali, shin ka ji me ke faruwa ko game da batan Sara?
A'a, ban ji ba, an sako ta ne?
A'a, an dai narka maƙudan kuɗi an tura musu.
An tura musu?
Yi?
Ubangiji Allah ya sa mu ji alkhairi.
A'a, to me kake nufi kenan?
A'a, ba wani abu nake nufi ba. Amma dai yanzu rayuwar ne yadda abubuwan suke, akan iya a tura musu da maƙudan kuɗaɗe kuma ƙarshe a tarar da gawa. Ba wani abu nake nufi.
A fadaran da Allah bakin kai sari guntun kashi.
Bakin nawa?
Eh, bakin naka tunda kai ba za ka iya furta alkhairi ba. Ni ba ni guri in ci gaba da shara na.
Eh, ya ci gaba.
Matsa ni ka matsa ka ban guri.
Kamar yadda na shaida maka, dukkan wani allocation da ya kamata a ce na bi sawu mun bi su mun bincika, sai muka samu cewa baka da laifi. Hasali ma wato wannan harbi da kai kayan shi in a form of self defense ne. Don ba da haka ba da sai dai a ji wani labarin daga yanzu kuma. So ka canci a yabe ka nema a baka takardar ba takardar sallama a aiki ko kuma dakatarwa ba. Don haka ina taya ka murnar dawowa da kai bakin aiki.
Thank you, sir.
A saboda haka ina taya ka farin cikin dawowa daga bakin aiki, kuma da duk wani benefit naka da aka dakatar da shi da za ka same shi yanzu.
Ina godiya, sir.
Yanzu first assignment ɗinka ma shine za ka jagoranci team na bincike da ake zargin ɓatan wata yarinya Sara, 'yar gidan Alhaji Ɗanlami. Wadda kai ya kamata a ce ka yi binciken wannan lidin wannan team ɗin. Kuma kamar yadda na san ka da ƙwazo, ya kamata wannan ma mu samu kyakkyawan result.
Okay, sir. Inshallah, I'll do my best.
Kuma ba tare da ɓata lokaci ba, ya kamata ka garza ka shiga gidan sanata ɗin domin a fara bincike da wuri, don an ce ƙarfe da zafi-zafi akan buge shi.
Okay, sir. Na ji maganarka. Amma ina so a ɗan bani dama yanzu. Zan ƙoƙari in je gida in je in ga mata na mata albishir an dawo da ni aiki.
Yes, you are right. Go ahead, sir.
Okay, thank you, sir. Kira ma tun ba ga numban ta baya shiga. Ko me yake faruwa ne numban matan nan baya shiga ne ni kan?
Tun ɗazu na dawo. Ba ka nan ban same ka ba, ina ka je?
Har kin ban tsoro. Yaushe kika bar asibiti?
Tun ɗazun nan na dawo. Ina ka je ne na dawo ban same ka ba?
Na je wurin ogana ne.
Ya na ganka duk ka fita a hayyacinka.
Ai dole ki ganni a wannan yanayin, irin halin da muke ciki. Ai dole ki ganni haka. Ya amma ya jikin naki?
Jikina da sauƙi. Na jira ka, na jira ka baka dawo ba. Shine kawai na ce bari in dawo gida, ga wayata babu kati. A ina ka samu mota?
Wani abokina ne ban ɗani. Kinga, mu je ciki kawai.
Kin ga mu shiga ciki, akwai abun alkhairi. Zo mu je kawai.
Wani abun alkhairi ne ka zo da shi?
Ai matsala na da ke kenan, kina da gaggawa. Zauna. Wato kin san wani abu ne? Abun kaman a mafarki, ina cikin zamana kawai sai gashi an kira ni an mayar min da duk kuɗaɗen da nake da shi.
Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah mun gode maka. Kai, amma na ji daɗi sosai wallahi. Allah mun gode maka da ka yaye mana wannan jarabawa da muke ciki.
Kuma kin san wani abun farin ciki? Duk wasu kuɗaɗen mu da aka riƙe mana an sakar mana da su yanzu. Don haka ina so ki zauna ki yi lissafi duk abun da kike buƙata. Ga nan ATM ɗina, ki ɗauka ki je ki ciro kuɗi, hatta bashin da ake bin mu a asibiti ki je ki biya su, sai ki da mana sauran cash ɗin.
To shi kenan, insha Allah.
Ni ban da time, don yanzu haka akwai sabon case da ni ne zan kula da shi. So wannan ATM ɗin ki ɗauka, duk abin da yake buƙata ki cire. Hello? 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 Haba, wai me haka ne? Me kuke ta dami na haka ne dan Allah? Me kuke nema da ni?
Ka kashe kunne da kyau ka saurare ni ka ji abin da zan faɗa maka. Muna so yau ka ɗauki gawar nan ka kai ta can tsohuwar makabarta, ka tona rami ka binne ta domin kar ta dame ka da wari.
Har sai na je makabartar Gindin Dutse kafin binne? Eh?
Wai me za ka binne ne?
Binne? Binne binne kuma sai ka ce wani tsohon ɗan subu. Ba abin da zan binne. Hello? Inspector Aisha?
Hello, Oga?
Hello, Sajan Balaya.
Kana ina?
A ban fita da mota ba, na bar motan a gida gaskiya.
Eh, Oga ne ya ce mu zo mu tafi da kai. A ina za mu same ka?
Kawai abin da za a yi, ina wannan joint ɗin da rana ba a zama ɗin nan sai dare?
Okay.
Inda nake yawan zama ɗin nan, yawwa. Zo ka same ni a nan wurin, ina na wurin.
To muna zuwa.
Ok, to shikenan, ba matsala, sai ka zo. Yawwa.
Ina ne ya ce maka yake?
Ya gaya min yadda za mu je mu same shi sai mu wuce.
Sorry to disturb you, sir. Commander ne wai yana ta kiran wayanka baya shiga tun ɗazu. Batun baban yarinyan can yana ta kira wai har yanzu ba mu je gidansa ba.
Ok, gaskiya ne. Dole ne mu yi aikin nan da ya kamata. Bai kamata dama mu zauna ba mu je gidan ba har yanzu. Za mu je, za mu je gidan.
Sannan sa oga da kansa ya ba da dama duk wasu checking point da wasu hanyoyi da da iya mutum ya shiga ya fita. Ya ce a yi sacin na kowace mota.
Ok. Eh, yana da kyau a yi checking, yana da kyau a yi checking.
Mu jan ku ofis in canja kayana ko sai mu shige.
Yallaɓai, da farko dai muna jajanta maka bisa ga wannan ƙaddarar da ta shafi wannan gidan. Sannan kuma muna maka addu'a Allah ya bayyana ta. Yallaɓai, sunana ASP Adam. Wannan kuma sunanta Inspector Aisha. Akwai kuma ɗaya abokin aikinmu yana waje, Sajan Bala. Mu ne wanda aka mika mana wannan kes ɗin a ƙarƙashin jagoranci na, kuma ni ne team leader ɗin da zai investigation ɗin wannan kes ɗin. Da fatan Alhaji za a ba mu duk abin da ka sani, za a ba mu haɗin kai sosai akan wannan kes ɗin don mu cimma ga nasara.
To ofisa, aini bisa ga zatona zuwan nan naku da kuka yi za ka gaya min cewa kun yi zurfi wajen bincike. Yanzu kun zo mun da cewa an ganta ko kuma a'a ta mutu. Abin da ni ne tunanin ku gaya mun kenan.
Ai Alhaji, kafin mu kawo maka wani result dole sai mun yi bincike game da rayuwanta da waɗanda take mu'amala da su da wanda suke zaman tare da kuma hatta mutanen da suke cikin gida tare da ita. Dole mu yi bincike mu musu tambayoyi, sannan daga nan ne za mu san ta ina za mu fara investigation namu har mu samu yadda ake so.
Haka ne ba? Da Allah ku yi haƙuri. Wallahi a ruɗe nake saboda rashin ganin Sara a cikin gidan nan. Wallahi.
Alhaji.
Yawwa officer, kamar yadda ka sani, ni ne Alhaji Ɗanlami Ibrahim Labaran. Wannan ita ce iyalina, Hajiya Yohanasu.
Sannun ku da zuwa, da fatan dai kun zo lafiya.
Alhaji, mun zo ne mu maka wasu ɗan tambayoyi game da ɓacewan Sara. Ina fatan za ku ba mu haɗin kai.
Haba ofisa. Me ya haɗa mu kuma da tambayoyi sai ka ce mu muka kidnapping ɗinta? Mu da muke tsammanin labari daga gurin kuma mu za a zo a yi wa tambaya?
Hajiya ba wai haka yake nufi ba. Dole ne mu samu mu san mu'amalarta tare da mutane. Mu yi bincike a kai.
A to shikenan, yanzu na fahimce ku. To me kuke so ku fahimta?
Alhaji, banda kai da matanka, mutum nawa ne suke rayuwa cikin wannan gidan?
Officer, bayan ni da matata, akwai mai gadinmu, akwai kuma Lami da take mana aikace-aikacen gida.
Ok, Alhaji, idan mun gama da ku, akwai yaro na ɗaya da ke sayar da su a waje? Za mu je mu bincike su.
Ha, to shikenan ba damuwa. Muna sauraron ka officer.
Amma Alhaji, ko za ka faɗa min lokacin da Sara ta bar gidanka?
Eh, ta bar gida tun shekaran jiya.
Misalin wane lokaci kenan?
Ni dai na tashi da safe ne, da zumma ina neman ta, na tafi ɗakinta, na tarar bata nan. Shi ne na fito na tambayi mai gadi, sai ya ce min eh tabbas ya ga fitanta za ta je shago ta siyo wani abu.
Shi ne daga nan ko ka samu labarin an kidnapping ɗinta ko yaya?
Ba labari muka samu ba. Ni suka kira a waya da kaina.
Yawwa, kaga sauƙi ma ya samu kenan kan binciken da muke yi. Za mu iya samun numban su?
Ai ba da wata baƙuwar lamba suka kira ni ba. Da lambar Sara suka kira ni a wayata.
To amma Alhaji, me yasa ba ku sanar da hukumar 'yan sanda ba tun lokacin da abin ya faru?
Ai abin da ya sa ba mu kai wa hukumar 'yan sanda ba, barazana suka yi ta masa a waya, suna cewa muddin muka sako hukuma a cikin zancen to za mu rasa 'yarmu.
Hajiya, ke ce kika haifi Sara?
A'a, ita mahaifiyarta ta rasu.
Allah sarki, Allah ya jikanta.
Yanzu dai za mu karɓi numban Sara.
To ai tun lokacin da suka kira ni da suka kashe wayar, har yanzu wayar a kashe take.
Kar ka damu Alhaji, za mu karɓi numban kuma za mu ci gaba da gwadawa. Amma ya kama tracking ne za mu yi tracking ɗin shi. Allah da damu san da inda take.
To shikenan. Ko da kun tashi tafiya sai in ba ku lambar ta, ko?
Ba ta da wasu ƙawaye ko kuma wani saurayin da take so?
Haba, babanta mai tsanani? Ai ba zai bari ma ta tara ƙawaye ko samari ba. Bai ba ta wannan ƙofar ba a gidan nan.
Alhaji, idan ba za ku damu ba, ina son in je ga ɗakin Sara.
Ah, wannan ai mai sauƙi ne. Bismillah mana mu je in nuna maka.
Aisha.
Yes, sir.
Saboda interview ne shi ki jira na zuwa ko?
Okay, sir.
Yawwa. Nan shine ɗakin Sara.
Hajiya, ya saki ni haka? Kin bar ina ta neman kyawa baki ɗaukan waya na?
Ka ga malam. Kada ka zo min da zance da rena hankali, ka zo min da kuɗi na?
Wani kuɗi kuma? Bayan na fara miki bayani a waya kika kashe wayan, har yau baki sake kira na ba? Kullum na kira wayanki a kashe?
Ka ga da Allah. Kar ka cika ni da surutu, nan ne ɗakin Sara. Ka duba abin da za ka duba kawai mu yi mu fita don kada allura ta tono garma.
A haka haka zaki ce?
To me kake so in ce? Bayan ka san na san cewa kai ka kashe ta.
Ni ba ni na kashe ta ba.
Da Allah dakata malam. Kada ka sake ka ce za ka rena min hankali. To idan ba kai ka kashe ta ba, waye ya kashe ta?
Waye nake jin ake cewa ta mutu? Ajiya, kada an kashe Sara ne, ku gaya min gaskiya mana.
Ranki ya daɗe, barka dai.
Ofisa, barka dai.
Barka da hanya. Ranki ya daɗe, muna operation ne. Ranki ya daɗe, daga ina?
Wallahi na fito kasuwa ne na ɗan yi cefane.
Wa da Allah muna so ki ɗan buɗe mana boot ɗin motar ki. Muna so mu ɗan yi checking.
Boot kuma ofisa? Ba komai a boot ɗin.
Madan, ki yi haƙuri. Yau ba da ƙafa. 'Yar manyan mutane ne ta ɓata. Sako ki buɗe mana ƙofa, kar ki ɓata mana lokaci.
Ba damuwa.
Wai wa na ji kuna cewa an kashe ne? Ku gaya min gaskiya don Allah. Ko dai an kashe Sara ne, ofisa?
A'a. Alhaji, ba kashe Sara aka yi ba, cewa an kashe wata ma.
Ofisa, ita ma kidnapping ɗinta aka yi?
A'a, ba kidnappers ba ne. Kawai irin iskan garin da ne suke neman su dan ƙwace mata ba da sauransu, amma dai yanzu kesin da riga an gama shi.
Yan kwacen waya ne, ba wasu ba ne, yan kwacen waya.
To.
Eh. Ya Alhaji, har ka yara na sun gama maka tambayoyin da nace su maka?
Eh, Eh, mun gama da su. Abin da suka tambaye ni na ba su ansa, yanzu suna nan a tsakar gida. Suna wajen Sulami da Lawali, wai su ma za su musu wasu tambayoyi.
Ok, to ba damuwa, bari in same su.
To.
Ke ce Lami?
Eh, sunana Lami.
Ina so in tambaye ki wani tambaya ne. A cikin gidan nan ke ce mai aiki ko ba haka ba? Me kika sani dangane da rayuwar Sara a cikin gidan nan?
Wallahi Saratu da yarinya ce natsatsiya, har ta gama jami'a ban ga tana irin wannan fita hakan nan ba.
To ƙawayenta kaman irin dai wanda suke tare ƙawayenta mutane nawa kika sani?
Eh to gaskiya dai tana da wata ƙawa guda ɗaya, ƙawarta mata makaranta ce, ita ma tun da ta zo Alhaji ya fitattake ta ban sake ganin ta da kowa ba har yanzu.
Okay, to ba damuwa. Lami, mun gode ko za ki iya komawa wajen aikin ki.
Yawan mai gadi, me ma cikakken sunanka?
Sunana Lawali Mai Gadi.
To, Malam Lawali, kai kake lura da shige da fice na wannan cikin gidan. Ya aka yi ka bari saurayinta ya ɗauke ta ya fita da ita? Ko dai yana baka na goro ne?
Ranka ya daɗe, matar da take tsoron maza, balle tana kuma mahaifinta ya kori dukkanin wani samarukan da suke zuwa wurinta. Ya za a yi kai tunanin saurayi ne ya zo tafi da ita?
To amma ta yaya aka yi ka bar ta ta fita bayan kuma an maka kashedi akan fitar da take?
Kalli fuska na, me ka gani?
To ai ban ga komai a fuskar taka ba.
Kaɗan ya rage ta sharara min mari saboda na hana ta fita.
Mai gadi, dama ina ta ce maka za ta je ta?
Shagon sayan kayan ku.
Kayan wani irin abu ne kayan mu kuma?
A'a, shi ma sai na faɗa kuma kowa ya ji.
To Alhaji, za mu tafi mu je mu ci gaba da bincike. Muna fata za ku ci gaba da ba mu haɗin kai.
Mun gode officer. Mu dai fatan mu Allah ya bayyana mana.
Aro?
Hajiya, sai fa haƙuri da kuma addu'a.
To, insha Allah. Addu'a dai muna ta yi. Allah zai sa mu ji alkhairi.
Mun gode. Yawa, salam.
Hello?
Congratulations. Ashe dai an mai da kai bakin aiki. To ina so ka saurara da kyau ka ji. Yanzu ne wasan zai fara.
Hello? Hello?
Yaushe ka zo ka ɗauki key ɗin mota? Na ga har ka buɗe boot ɗin.
Ko kuma in ce ina kika je da motan kika manta buɗe buɗe? Gaskiya ne, it's possible. Kin koma asibiti ne?
Ganin key ɗin da ya ka manta da shi shine na ɗauka na je na mana sayayya. Na yi boot ɗin ya buɗu ya ƙi buɗuwa, ashe ya buɗu.
Ok, to shi kenan mana. Ki dinga kai kin yi su sai dawo sai sake dawo.
Hello?
Na bugo maka ne in jinjina maka.
Ka faɗa min sako ko kawai ko kuma in kashe wayana tun da na riga na biya muku bukatan ku. Na binne ta.
To ɗan sanda, me kake ci ne kake zuwa? Kar ka yi sauri. Adam mijin barista Salma. Ya jikin matan naka?
Kai malam, ya kai kasan sunan matana kuma ya kai kasan bata da lafiya?
Wannan tambayar taka ba ta da muhimmanci. Na dai bugo maka ne mu yi gaisuwa kafin ka ji umarnin da zan baka nan gaba.
Hello? Hello, hello, hello? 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 Hello?
Wannan shi ne wanda muke da kuma da shi.
Shikenan, na gani.
Kenan. Shi kenan, sun kashe mun Sara na. Sun kashe Sara.
Alhaji, da Allah kai haƙuri kai shiru, kwantar da hankalinka. Insha Allahu za mu same ta. Duk ma halin da take ciki, in ma yayi ne, duk yanda ake za mu yi ƙoƙari mu same ta. Da Allah ku yi haƙuri. Insha Allah komai zai yi kyau. Tambayar da nake so na yi, amma waye ne ya kawo wannan saƙon, wannan saƙon?
Mai gadi ne ya shigo mana da shi.
Hello, Sergeant Bala? Yes, da Allah ka zo ka gidan Alhaji Ɗanlami. Eh, in 2 hours time, akwai wani investigation da nake so za mu yi. Ku yi haƙuri da Allah. Na ma wa Sergeant Bala magana, nan da awa 2 zai zo shi zai gana da mai gadin gidan. Hajiya, Alhaji, na bar ku lafiya.
To, mun gode.
Thank you.
Mun gode. Mun gode. Shi kenan. Sun kashe min ‘yata ɗaya tilo da nake ji da ita a duniya. Shi kenan, Sara ta tafi kenan har abada.
Alhaji, don Allah don Annabi ka yi haƙuri. Don Allah da za a ji labarinta.
To me suke so yi musu? Sun ce mun ba su kuɗin fansa, na ba su. Yanzu ina take? Ba ga kabarinta ne na tura musu ba.
Ya aka yi ka karɓi saƙon?
Wato ranka ya daɗe, ba karɓan saƙon ne ba, a mazaunina na garkuwan gidan nan mai kula da shige da fice, a daidai nan bakin ƙofa gate ɗin nan naga an turo saƙon ta ƙasa, sai na ɗauka sai na shiga da shi ciki. Ba wai an bani hannu da hannu.
Ok. To ba damuwa. Zan tafi yanzu. Amma idan da wani abu da yiwuwan za ka sake gani na karo na gaba.
To ranka ya daɗe.
Yawwa. Na barka lafiya.
Sa, wannan hotunan gashi nan na riga na ɗauka saboda za mu kai wa ICT department. Muna so ta yi tracing ɗin hoton, ta fitar da hoton mai kyau yadda za a gane waye ne a cikin hoton. So amma dai gashi nan ka gani dai.
Gaskiya samun wannan hoto zai rage mana aiki sosai. Amma Aisha, ko za ki iya gane wanda yake cikin wannan hoton?
Sir, shi yasa ai na ce maka za mu kai ICT department su duba saboda su gane mana waye ne a jikin hoton.
Gaskiya ne, amma yaushe za ki ba su?
Yanzu ma da zan je wajen nasu. Kawai dai na ce bari in zo ni na nuna maka for more clarification a wajenka.
Abin da nake so da ke, za ki tura min wannan hoton yanzu a wayana, zan tafi da shi. Zan je in ƙara nazari a kai, sannan kuma ba na son kowa ya san da wannan hoton har sai na faɗa miki yadda za a yi. Faɗa miki yadda za a yi.
To ba damuwa, duk yanda ka ce haka za a yi sa.
Ki tura mini a WhatsApp ɗina ko?
Ya jikin madam ba tambaya ba.
Eh, jiki da sauƙi alhamdulillah, sai dai a taya mu da addu'a.
To Allah ya bata lafiya.
Ai barin wannan exhibit a hannunku hatsari ne da tashin hankali a gare ni. To me mutanen nan suke so da ni? Dole na je gidan nan da kaina na yi nawa binciken. Hajiya, yanar gidan ba kuwa, mai gidan baya nan ne?
Ba nan, ya fita zuwa asibiti duba jikinsa.
Good, Hajiya. Kin ga yanzu za mu samu daman da za mu tattauna domin mu san halin da muke ciki kafin dawowansa.
Halin da muke ciki ko halin da kake ciki? Kaga kai malam, ka daina sani a cikin maganar kisan kan da kai.
Ni faje ba ni na kashe ta ba.
To idan ba kai ba ne waye?
Ni ina zargin akwai wanda yake bibiyan mu. Akwai wanda ya san sirri tsakanina da ke Hajiya. Kuma ni a sani na ban yi magana da kowa ba.
Ah, wato ni kake zargi da haɗin baki na da wasu kenan?
A'a Hajiya, ba zargin ki nake ba. Amma na san zaki iya komai akan kuɗi.
To, komamman ɗan sanda. In ka zo ka kama ni ne to bismillah. Ka san da yanda tashi ma, taka sai ta fita wa zafi.
Hajiya, ba kama ki na zo ne ba. So nake na san gaskiyar magana domin in daina wahalar da kaina. Don in san yadda zan yi in ɓata kes ɗin. Ina tsoro kada waɗanda suke bibiya na suna min hoto su san sirrin da ke tsakanina da ke.
Tabbas, dan ba zai iya yin komai don biyan buƙatar kansa.
Dan ba Hajiya. Dan ba fa kika ce.
Ba wani ba ne dan ba, shi ne na sa ya kashe Sara da kuma duk bibiyan wani motsinka.
Amma Hajiya, me yasa kika yi hakan?
Ai da zuka ba kanka ansa tambayan nan da kai.
An san tambayan da na yi? Kamar yaya?
Akan kuɗi zan iya yin komai. Shi yasa na daƙile baka percentage ɗinka. Domin ita kuwa na bata za ta iya zama barazana nan gaba a gare ni.
Saboda me?
Ita ce kaɗai wacce za ta iya hana ni cin gadon mahaifinta.
To ni kuma da na taimake ki, me laifina? Abin da za ki saka min da shi kenan?
Ai kai laifinka ɗaya ne, ƙwallafa rai da kuɗin da ba naka ba.
To abin da duk mun yi 2-0 in ban da tarin takardu ba abin da ke cikin jakan.
Ai ni na canza su ba tare da ya sani ba.
Hajiya, ban fahimce ki ba. Ta yaya hakan ya faru?
Ai ni da kake gani na akan kuɗi, wallahi zan iya yin komai.
Gaskiya ke makira ce.
Ƙwarai da gaske kuwa, akan kuɗi zan iya yin komai.
To yanzu ya za a yi mu karɓi memory da hotuna da ke hannun Demba? Na san Demba. Na san Demba, na san wani Demba.
Ai bari ka jin gaya maka. Wallahi sai na tabbatar babu wata barazana tsakanina da kai, domin shi ɗan sanda cin naka ne, baka san na gida ba.
Ya haɗa su. Officer, don Allah ku gaya mu. An kashe min yata ne?
Ai na zo ne in faɗa muku ci gaban da ake samu game da investigation ɗin da muke yi, amma sai aka ce min ka je asibiti check up.
An ganta ne?
A'a Alhaji, ba ganta ba tukunna. An dai kusa, domin samun hotunan nan babban nasara ne a gare mu. Yanzu haka na tura da hotunan ICT department ɗinmu domin a je a ci gaba da bincike na zamani.
To ofisa, muna godiya fa da irin ƙoƙarin da kuke yi.
Hajiya, ni zan bar ku domin je gida ni ma ɗan huta kaɗan. Alhaji, na bar ku lafiya. Hello Aisha.
Hello, sir.
Yauwa, na zauna na nazari akan wannan hotunan. Ba matsala. Ki je ki ba su a ICT department. Ki je su ci gaba da bincike a kai. Eh, ina jiran ki sai na ji ki.
Okay, sir. Right away, sir.
Ma ya na ga dai kin ja doguwar numfashi haka?
Come and check this picture. Wannan wandon da riga da wa yake maka? Ka kalla, look at it very closely, ka kalla mai kyau.
Gaskiya baya mun kama da wani wanda na sani gaskiya.
Ka dai duba dai.
Amma ma ke da wa kika ga yayi kama da?
Da Oga Adam.
Gaskiya ne. Aka ce kama da wane ba ta wane. Ni kaina ina da irin wannan wandon har da ma wannan rigar da ke jikinsa. Mu gano fully wanda ya sa wannan wandon da kuma wannan rigar. To gaskiya dole sai mun je har kamfani can inda ake buga wandon jeans da kuma riga t-shirt. Mu tambayi wa da wa suka sayi kayayyakin tukunna. Kun ga daga ni har ku duk ba wanda zai iya kawo wannan iya adadin mutanen da suka sayi wannan kayayyaki.
Gaskiya ne sa, amma yanzu menene mafita?
Mafita shine ina so daga yanzu za mu sa ido a gidan Alhaji Ɗanlami na shiga da fitan duk wanda yake shiga gidan da kuma wanda yake fita. Sannan ki Aisha, ina so da ke za mu fara wannan binciken. Clear?
Okay, sir. Allah ya ba mu nasarar gano miyagun nan.
Amin.
Amin.
Kyau, kyau. Ya ga sai da ki alawa. Wai ba ya ba ki izinin ma ki bi diddigi na har ki ga inda zan shiga. Ko ne kamar ba sai kin gaya mu ko ke wace ce. Wato ke da ɗan sanda ko? Me leƙen asiri. To bari ki jin gaya miki. Ko shi da gidan ki Adam ne da ya sa ki bai isa ba mu ta. Ga shi nan da wannan diddigin ki zo kin nemo ruwan dafa kanki da kanki.
Ke bakar kunama, ki kalle ni da kyau. Wargi ma waje na samu. Kina tunanin waɗannan yaran ƙananan banzan. Ki ɗauka cewa hukumar 'yan sanda ba za su kama ki ba. Kin yi kuskure.
Dakata ku dakata ku. Ai wannan ta ta ƙare. Zan ji in ci gaba da sabon shiri. Za ka ji sabon tsari na. Ke kuma mai zaizayen ta gaba yau kin auri shi ne. Kin ga kwana sai a lahira kenan. Sai ka ji ni.
Haba oga, oga, kar ka ɓata hannunka mana kan wannan ƙaramar alhakin. Ka bar mu da ita, ko ya kace?
Shi ke ku yi mata duk tambayoyin da ya kamata ku yi mata. Ni kuma idan kun gama akwai karatun da nake so zan biya mata. Ina zaune ina jin ku.
Tabbas, in kere na yawo, zabo na yawo, wata ran dole ne a haɗe.
Garanti haka ne. Gashi yanzu ai Allah ya ƙara haɗa. Ku bata. Yanzu nan dan sanar da ita karatun da nace zan gaya mata. Ranki ya daɗe 'yar sanda. Da fatan kin tuna ni. Idan ma baki tuna ni ba, zan faɗa miki ko waye ni. Ni ne wanda na turo yaro na ofishinku domin ya kawo muku abin alheri. Amma da yake ke baki san dawan garin ba, sai kika gwada kwata-kwata ma ba kya so, saboda ke 'yar sanda ce mai gaskiya. Ƙarshe ma kika ta saƙe yaro na cikin sel.
Kai kuma sunanka kenan Duguja?
Eh, ranki ya daɗe, sunan kenan.
Okay. Good. Kai ne ka zo karɓan masu fisgan waya?
Eh. Ni ne na zo, ai na so ma mu gama da yaran ma kafin ki zo, kuma na ga abin ya gagara da su, saboda haka kawai mu gama da ki.
Dakata. Me wannan kake bani?
A na baki ne kawai na sha ruwa, ba fa wani abin nan bane.
Laifinka guda biyu ne yanzu a nan. Laifi na farko, ka zo belin 'yan ɓata gari. Laifi na biyu, ka zo kana bani cin hanci har cikin gidan 'yan sanda.
Ba haka bane, ba haka bane, ki gane mana.
Officers, officers, ku ɗauke shi, ku haɗa shi, ku haɗa shi a cikin cell tare da 'yan uwansa.
Wannan fa ba wani cin hanci bane, ɗan abu ne kawai an ɗan baki ne ki ɗan. Abin da ya ga haka ba. Ya, ranki daɗe.
Ku yi gaba da shi!
Ku shiga da shi. Ranki daɗe. Abin fa bai kai ga haka ba.
Barista, wai ka san me yake faruwa?
Wai wannan yarinyar 'yan sandan nan dan taurin kanta na yi ta karɓi kuɗi ma ta ki? Wai ka san babban abin da ya ɓata min rai ma? Dan ba babban yaro na ya tura kuɗi ya tashi mutum, daga ƙarshe ma suka kama yaron da ya aika ɗin suka haɗa hashi suka kulle.
Kuskuren da aka yaji tun daga farko, a ita wannan 'yar sanda da ake ta magana a kanta, darajar ta bai kai ba a ce har an ba ta kuɗi a aika mata da kuɗi ta ki karɓa.
Gaskiya ne. To yanzu barista, me abin yi?
Wannan ba na abu ba ne, kuɗi ne kawai da aka kashe. Wannan abu za a yi shi kuma Allah da ya nasara.
Kuɗi ba matsala ta ba ne. Zan sa maka kuɗi. Amma abin da nake so da kai, da shi duk guja da ya kai kuɗi suka haɗa da shi suka rufe, da sauran manyan yaranmu da suka kama suka kulle, ba na buƙatar yau su kwana a gurin. Ka san abin da nake so da kai, barista? Wannan ba matsala ba ne, ka tura maka akawun nan ba ka sa ba.
Ba su kwana ban Allah yadda, hajiya.
To shi ke Godiya nake, barista.
An gama. Ina da godiya, hajiya.
Sauran kuma idan na dawo za ki ji su da kunnuwanki. 'Yar sanda, na bar ki lafiya.
'Yar sanda, 'yar sanda. Za ki iya tuna ni? To ni ne wanda na je police station kai cin hanci. Kika sa aka kama ni aka kulle ni. To ga shi yau an fito da ni. Yau kuma ga ki a hannu.
Kana tunanin cewa ka tsira? I promise, mark my word, I will send you back to where you came from. This is my promise.
Barin wayan nan ma fa a jikinta komai zai iya faruwa.
Ai abin da ya kawo nan dan ba zuwa ne in sanar da kai. Dan sanda Adam fa ba shi da lafiya, yana cikin matsanancin hali.
To, Hajiya, ni kuma menene damuwa na da rashin lafiyarsa?
Dan ba, ina tunanin ka ya tafi, ina lissafin ka ya haɗe. Wannan ai shi zai ba mu damar mu aiwatar da duk abin da muke so tunda yana kwance bai da lafiya, ba shi da halin yin bincike. Ko ka manta da haka?
Shikenan. Kina so ki ce wannan wace dama ne muka samu wanda aikin zai yi?
Ƙwarai ma da gaske, mai kyau. Wannan ita ce gangariyar damar da muka samu wacce za mu cimma muradinmu kafin ya samu lafiya.
Shikenan. Yaushe kike so aikin ya ci gaba?
Yauwa, kaga a daren yau? A daren yau za a gama komai. Yanzu zan je in ci gaba da shirye-shirye. A daren yau za ku shigo. Ita ma wannan munafukar da take nan, yanzu nan zan je in saita ta ta tafi kafin ku ƙaraso. Ba abin da za ta sani. Wannan 'yan sandar da take hannunku, ka batta da yaranka su riƙe ta. Har sai mun aiwatar da muradin mu, sannan kowa za a sake ta, sai a sake ta.
Shikenan, Hajiya. Yanda kike so haka za a yi.
Yawwa. Ai dama na san kana nan ba wani shege wallahi dan ba. Allah kuwa.
Sai dai ni Hajiya ba koyaushe nake son in dinga dariya ba.
A yau dole ne mu yi dariya saboda yau ne ranar da za mu cika burinmu.
Sauka lafiya.
Na gode. Yawwa, godiya nake.
Sir, na yi ta kiran wayanta ba ta ɗagawa. Kafin na shigo gidan nan ma na kira wayan nata. Gaskiya ba ta ɗaga ba.
Keep trying. Ka san sign network ne, ana ɗan samun network problem haka. Ko kuma wataƙila tana bacci. Amma dai keep on trying.
Okay, sir. I don't think so. Maybe, sir, akwai wani abin da yake faruwa. Don Aisha ba ta haka, kuma mun yi da ita za ta na updating na duk wasu ababuwan da suke faruwa.
Yanzu ni gaskiya ka tashi ka je office, ku je ku ci gaba da tracking ɗin numban Aisha. Ni gaskiya jikina ba na jin daɗi sosai. Zan je asibiti. Kuma me da za mu yi waya da ku kawai.
Okay, sir.
Hmm?
Okay. Thank you, sir.
Yawa.
Also. Allah ya baka lafiya.
Wai ke ga ki ƙwararre 'yan sanda ko? Kina ganin za ki iya kuncewa ki tsere. To barewa ba ta gujewa yunwataccen zaki. Ki sani kina hannun su Dambali.
Dama an ce na yaro kyau take, ba ta ƙargo. Do you really think you guys will get away with this crime?
Ana kiran ki a waya. In kawo miki ɗauka ne ko in ɗauka in amsa miki?
Please, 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 please.
Kai! Ɗaukan wannan wayar dai iya zamo mana matsala. Ka manta cewa ita 'yar sanda ce.
Sorry oga.
Amsa wayar ta zai iya zamo barazana a gare mu. Kar ka sake wani kuskure.
Gentlemen. So, gentlemen, kowa ya zama cikin shiri daga nan zuwa ƙarfe 4, saboda mun gano yadda Inspector Aisha take. So, kowa ya zama cikin shiri da mu kai samame wurin. Kun gane?
Me yake faruwa Nadiya? Ne kana zubar da hawaye. ASP ba an ce ba ka da lafiya ba? Ku yi mun magana mana kun ƙyale ni. ASP, ko dai ka zo min da labarin an tsinci gawar 'yata ne?
Ba gawa ta aka tsinta.
Dama Hausa sun ce dubu ta ɓarawo, ɗaya ta mai shi.
Kuma tsuntsu mai wayo a wuya ake kama shi. Kin yi zato za ki amfani da jarabawan da na shiga ki cimma mugun nufin ki a kaina ko? Na san yanzu haka kwakwalwanki da zuciyanki sun shiga ruɗani. Ta yaya hakan ya faru? Hajiya, ba sai kin wahalar da kanki ba. Kwararren ɗan sanda zai bayyana miki yadda ya ceto mutuncinsa da mutuncin aikin ɗan sanda.
Ranka ya daɗe sa. Batun maganar da na fara yi ma akan Ogani shi ne ya ce bari ya zo ni da shi don ya ma bayani da bakinsa.
Okay, go ahead.
Wato yallaɓai, wata matar tsohuwar sanata ne ta yankinmu take son haɗa baki da ita mu sace ɗiyar wannan sanatan wanda ba ita ta haife ta ba don mu samu kuɗin fansa.
Wannan ita ce Sara, wato 'yar mai gidana, ya ɗaya tilo. Idan aka ɗauko aka yi kidnapping ɗinta, nan za ka kawo ta ka ajiye ta. Domin already na riga na biya gurin nan tsawon wata 5. Don haka tana nan ba takura ba komai tunda mun san me muka shirya.
Na fahimci wato tana so ta yi amfani da raɗaɗin da kake ciki domin cimma wani burinta na rayuwa ko?
Duk da na san ina under suspension, amma na san har yanzu ni jami'in ɗan sanda ne. Shi na ga ya dace in sanar da wannan magana. Shi yasa na samu shi Sajan Bala na ce mishi ya kawo ni wajenka mun zo faɗa maka wannan abin da ake ciki.
Ya yi kyau. Dama ire-iren ku muke nema masu gaskiya da riƙon amana. Kuma na tabbatar maka da cewa muna nan muna bibiyar rahoton da aka kawo game da kai don za ka iya jin kira a kowane lokaci. Kuma wani abin farin ciki, ka je ka bibiye ta har lokacin da ta faɗa tarkon domin mu samu gamsasshiyar shaida a kanta. Kuma ga mutuminka Sajar Bala, za ku ci gaba da shi da aiki da shi a sirrance har sai mu cimma burinmu a kanta.
Ko matata ban yadda ta san akwai wacce nake jinya a asibiti ba saboda tsaro. Wani lokaci sai na sallama da matata, amma sai na zagaya na sake shiga cikin asibitin in je ɗakin da aka kwantar da Sara. Sannu, gaskiya kin auni arziki. Da Allah bai sa kwananki na gaba ba, da baki sallake wannan tarkon ba. Amma yanzu ina ne yake miki ciwo?
Ba ko ina. Kawai dai sai dai wuyana ne yake ɗan mun ciwo. Kuma in na tashi ina ɗan jin jiri haka.
Allah sarki, Allah ya ƙara lafiya. Shi ma Allah da zai daina. Washin Sara, ya kai abin ya faru ne?
Tun daga lokacin ban sake sanin abin da ya faru ba. Sai gani na kawai ne a nan gurin. Amma me na musu suke son kashe ni? Ina momina? Ka kira min momina, ina son in ga momina. Ya kamata momi ta san halin da nake ciki.
Ki haƙuri. Da ki zauna nan wurin har sai na gama gudanar da bincike na. Domin yanzu ban yadda da kowa ba. Har ita hajiyar da kike son ki ganta ban yadda da ita ba. Kuma don Allah ki ƙoƙari ki bani haɗin kai. Hello officer. Eh, yawwa. A ba wannan ba. Kana ji? Ina son ka min taimako ɗaya mana. Ina da ka samo min human doll ne, irin doll bebin nan, irin bebin nan babba kamar mutum. Shi nake buƙata guda ɗaya. Eh, emergency ne nake buƙata. Eh, ka shigo min da shi asibiti, idan ka zo bakin gate ɗin ka kira ni. Okay, to shikenan. Ba da thank you very much, nagode. Sai na ji ka. Wato ka gane ko?
Yes, sir.
Na yi bitin ɗin kwakwalwansu ne. Na yi amfani da asibiti. Tunda su tunaninsu gabaki ɗaya ya riga ya kauce zuwa wani wurin yanzu.
Gaskiya, kai na musamman ne. Ni ma ban fahimci ina ka dosa ba sai yanzu. Ka yi amfani da cewa dama an san kana da patient. Kaga ka yi amfani da nan ka ɓadda musu tunani.
Tun daga wannan lokacin muke aiki kafaɗa da kafaɗa da Sajan Balak cikin nasara, ban samu tashin hankali ba. Sai lokacin da kika turo a zo a kashe ta a lokacin da na je karɓo kuɗi a wajen mahaifinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhamdulillah, shi fa tana raye. Duk hotunan da kika sa aka yi ina binne ta, to ba ita ba ne, gunki ne.
Lafiya ka kawo ni nan?
Wato Alhaji, abin da ya sa na kawo ka nan wurin, na tausaya maka ne halin da ka shiga na rashin yarka. Yarka tana nan a raye, Alhaji.
Ofisa, dakata. Ni fa ba yaro bane. Kuma babu wani kwane-kwane da zaka min a irin wannan shekarun nawa. Kawai ka ce min dai Sara an samu gawar ta kun kawo ta mutuwa da asibitin nan. Kawai abin da za ka gaya min in gamsu da shi kenan.
Alhaji, na son shaida maka Sara tana nan a raye, kuma ina so wannan magana ya kasance tsakanina da kai, sirri tsakanina da kai, ya kasance ba wanda ya sani. Don yanzu haka halin da ake ciki, wannan magana da nake faɗa maka gaskiya ne, yarka mun same ta yanzu haka ma a cikin suspect ɗin matarka tana ɗaya daga cikin namba ɗaya cikin suspect ɗin. So kuma ina so ka riƙe wannan sirri ɗin tsakanina da kai, da kowa ya samu labari.
A'a.
Ka yi alƙawari?
Da gaske kake wannan maganar?
Gaske nake magana.
Na amince.
Amince?
Na amince.
Bismillah, biyo ni. Alhaji, kai haƙuri ka bar kuka. Ka bar mu komai ma Allah. Sara, yau dai na cika miki alkawarinki ko? Tun daga dadinki na kawo miki shi gabanki. To, Alhaji, ina ganin yanzu zan je gidanka, zan je ci gaba da bincike. Kuma ba na son kowa ya san wannan sirrin, ya kasance tsakanina da kai har sai na gama bincike a kai.
Wannan ya yi daidai. Wannan bincike kuma da za ka yi, ina addu'a Allah Ubangiji ya sa a yi binciken nan cikin sa'a gano duk wannan tugun da aka shirya. Allah ya maka albarka, na gode.
Amin summa amin. Na gode, na barku lafiya. Amin. To Sara, Allah ya ƙara lafiya ko?
Daddy. Daddy, kai haƙuri, Daddy, na ci amanarka. Wallahi Daddy, ban yi tunanin zai iya biye wa zuciyata akan abin da na aikata. Ban yi tunanin zan ba ta abin da take so har na je na aikata wannan mummunan aikin ba. Daddy, ka yi haƙuri don Allah.
Haba yata, kar ki damu. Wallahi kasancewarki a raye ya fi mun komai a rayuwata. Kuma ni wannan laifi da kika mun, na riga na yafe miki. Allah ya miki albarka.
Daddy, to amma me yasa? Me yasa Mommy take son ganin bayana?
Ki bar wannan maganar. Shi bincike ba abin da zai bari, kuma za a bincika za a san ma ko menene yake faruwa. Kar ki manta, Allah fa yana gaggawar karɓar addu'ar wanda aka zalunta. Don haka mu bar wa Allah komai. Sannu ki ɗan kwanta ko za ki samu nutsuwa ko? Shi haka duniya take. Ya kyauta.
Wannan shine tambayar da ran da muke. Kika ce mijinki ya je asibiti check up. Tabbas ya je asibiti, amma ba check up ya je yi ba. Ya je wajen ɗiyarsa Sara.
Wallahi ƙarya kake yi, azzalumi munafiki. Kai ka isa ka zo gida ka kashe mun aure? Ka isa?
Ya Hanasu, duk irin kyautatawar da nake miki, Da so da ƙauna da nake miki da irin ƙoƙari da nake a kanki, ashe dama ke kina tare da ni ne don ki cuce ni? Iye? Idan kika zan ƙasa ƙasa da ke.
Ina jina. Dan ni ina jin wani motsi da ban yarda da su ba a cikin area nan. Ka gane? Ina son ku shiga. Ku shiga ku duba duk wanda kuka gani ba ku yarda da shi ba. Kawai. Kun gama. Ni ma bari in yi ta baya.
Alhaji, yi haƙuri. Abu ya riga zo ƙarshe. Samu wuri ka zauna, Alhaji.
Mommy, me na miki kike son ki kashe ni? Duk irin ladabi da biyayyan da na miki, Mommy, amma duk da haka kike son ganin bayana.
Dan Allah Sara, ki haƙuri, wallahi sharrin shedan ne, ku yafe mu.
Sharrin sai ɗan ko kuma son zuciya irin naki da son duniya wanda ba su san ana yi musu ba.
Hajiya, you're under arrest. Kar ki motsa.
You guys should untie me. What are you waiting for?
Kunce ta.
You guys should just go. Don't wait for me. You guys should go and search for them. Don't worry about me. I'll take care of myself. Just go!
Lallai kin tabbatar min da ke ƙwararriyar 'yan sanda ce kuma jaruma. Amma ki sani, duk ƙwarewarki akwai maza a gabanki. Ki faɗi kalmar ki, ki faɗi saƙonki na ƙarshe wanda zan isar wa 'yan uwanki.
Bakin rai, bakin fama, go to hell.
Ofisa, gaskiya na gode a bisa wannan namijin ƙoƙari da kai akan wannan aiki. Allah ya saka da alheri.
Ba komai, Alhaji. Wannan yana ɗaya daga cikin rantsuwan da muka yi kafin ka ɗauke mu aiki.
To Allah ya sa sauran ofisoshi su yi koyi da irin wannan hali naka na gari domin ƙasa ta zauna lafiya.
Ba damuwa, Alhaji. Ni ma na gode sosai da irin haɗin kan da ka ba mu.
Ba komai. Allah ya dafa mana.
Za mu shige da ita. Mun barka lafiya.
To sauka lafiya.
Sara, kusan irin wannan abun ne yake sa wasu mazaje in matayensu sun mutu suke kin yin aure, saboda tunaninsu ba san wace irin mace za su aura da ita ba, za su zauna da ita ba. Shin ta gari ce ko ba ta gari ba? Yanzu ina amfanin wannan auren nawa?
Hajiya, a sauka lafiya, he mun zo ziyara. Wayo Allah. Ranka ya daɗe, wallahi ni kai kamar guduma.
Haka sha sha sha.
Sannu mai gadi. Lawali.
Ina mai farin cikin shaida muku sako daga wajen CP wanda ya bada umarni a shirya muku liyafa ta musamman bisa jajircewanku akan wannan aiki wanda har Allah ya ba mu nasara. Musamman kai ASP Adam, ka cancanci yabo ta musamman. Kuma ku sani aikin ɗan sanda bakin rai bakin fama ne. Don haka ko yanzu aka ce ga aiki dole ku amsa kira. Don haka kowa ya je huta da iyalan shi.